To, Allah sarki Sayyidina Abubakar. Sai Sayyidina Umar ana wani hali kenan. To ai su ba ma san shehun ba balle a ce sun so shi, kuma ga sun mutu. Allah da iko yake. Kaji in dai ka mutu baka san shehu, to kan ma ka je lahira dan akwai matsala. To amma fa Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, sa Aisha sun mutu kan ma a haifi baban shehun. Kaga kenan balle ta so shi. Shi ba ma a haife shi ba, ba a san za a haifi iyayen shi ba suka mutu. Ba na faɗi baban shehu a matsayin zagi ba, ina so in faɗi baban shehu ne a matsayin tun before, tun before before kan ma a san za a yi shehu. Su wa'yancan sun mutu, balle ka ce su ma sun so shehu. To su ya makomarsu take? Kuma ka ce kar su je lahira in dai baka so shehu ba. To yanzu ko suna ina? Kaga wannan rainin hankalin yayi yawa. Ko da baka da ilimi, irin wannan abubuwan sun ihe ka misali. Hatta su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i sun mutu ne kan a haifi shehu. Su bai san yawa balle su so su ina makomarsu? Ina makomarsu? Ka ce jikokin annabi ne. To ko da ba ƙarya kake ba, idan mutum ya so kakan nasa annabin, to kuma dan bai so jikan ba, kuma ba ma maganar so ake ba, dan wani zai iya cewa annabin ya ce a so jikokinsa, to ya ce a yi musu biyayya? Da'a, adi'ullaha wa adi'u rasul, da'a. Amma ya ce ku so ahlul baiti, so fa, amma biyayya, su ma in suka yi bid'a sunanta bid'a, su ma ahlul baitin na gaske, kuma ba ni na faɗi ba. Ai dai ƙarshen ahlul baiti ka ce Fadima. Fadima. Lokacin da aka saukar unzur ahira ta kalmar muqarrabin, annabi ya hau kan dutse, bainan mutane ya ce, ya ke Fadima bintu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in qidi anfusuki minan nar fa inni la agni anki minan lahi shay'a. Ya ke Fadima yar Muhammadu, ki kuɓutar da kanki daga wuta, ki bi Allah. In kika yi shirka ba ki bi Allah ba, ni ba zan iya tsinana miki komai ba a gaban Allah. Annabi ne da kansa ya faɗi haka. Ai dai ƙarshen ahlul baiti Fadima. To ita ma in bata guji wuta ba, za ta hige ta. Kuma mun ga wannan a tarihi. Ɗan gidan Annabi Nuhu, ɗan manzo ne, iya cikin ulul azami minar rusul babansa, wuta zai shiga. Mun ga wannan mahaifin Annabi Ibrahim Azara, wuta zai shiga. Saboda haka wannan a fili yake. Wannan a fili yake. To kaga wannan abun akwai wani nau'i na rayin hankali. Ka fito kana cewa duk wanda bai so wane ba. Mu abin da muke cewa, wannan shehun, abubuwan da ake faɗi ɗin nan a kansa. Yanzu kaga wannan yaron abin da yake faɗi. Shehu ya ce in an je lahira, shi ba zai zama mai nema ba, sai dai a nema a gurinsa. Kuma duk wani tasarrufi da zai, duk wani abu da zai faru a wannan ranar, gudanarwar wannan al'amarin tana ƙarƙashin gudanarwar shehu ne. Mu kuma muna karantawa kullum a suratul Fatiha. Shi wannan mai yin magana ban san wace sura yake yin karatu da ita ba. Kullum yana cewa iya yaban Ubangiji da cewa Maliki yawmiddin. Allah kai ne mamallakin yawmiddin, ranar sakamako. Wacce ce ranar sakamako? Ranar alƙiyama. To kullum a suratul Fatiha abin da muke cewa Allah ne maliki yawmiddin, wanda ya mallaki ranar sakamako gaba ɗaya. To ya abin zai kasance idan ka ce wannan ranar duk abin da zai faru a ƙarƙashin ikon shehu yake? To ka ƙaryata wannan aya, ka fita daga musulunci, ka kafirce. To abin da muke cewa, irin wayannan abubuwan da ake faɗi akan shehu, muna kyakkyawan zato cewa shi shehun ba zai faɗi haka ba. To su waɗanda suke alaƙanta kansa da ɗariƙar shehu, ya kamata a ce su suke yaƙan irin wannan abubuwan domin me? Ai ko ɗan jam'iyyarka ne ko ɗan siyasa ka, ɗan takararka ake wa ƙage a faɗi abin da zai zama da mutunci, kana fitowa ka ce ƙarya ake mar. To idan ƙarya ake wa shehu, ya kamata ku ne za a ji ba a bakinmu ba, tunda mu muka zo muka ce kaza kaza sai a ce ai dan ba ma yin shehu ne. Wataƙila ma ku fito ku ce a'a haka ne, mu ne ba mu fahimci fassarar ba. To ga wannan shi a gaban sufaye ya yi karatu. To ku ne ya kamata ku fito ku ce wannan abin da ake faɗi shehu ba gaskiya ba ne. Larabcin nan da ija ya fassara a littafin shehu yake. Ku fito ku ce mana ƙarya ake, wannan littafin ba na shehu ba ne, ko kuma ku ce wato ba a fassara daidai ba, ga yanda ma'ana take. Ka kun wanke shehunku da kanku.